Yanzu tun lokacin da Amerika ta shiga Iraki aka kashe Saddam Hussein, man fetur ɗin Iraki ya koma hannun Amerika. Wannan shine ganima. In baka san menene ganima ba, akwai inda musulunci ya taɓa cin riba irin wannan abin da Amerika ta ci? Arzikin man fetur ɗin ƙasar Iraki a wancan lokacin Iraki ita ce ta uku fa a duniya a fitar da man fetur, amma duk yana hannun Amerika. Yau shekara nawa tun da aka fara yaƙin Gulf 1991 ko zuwa yanzu shekara nawa? Shekara 30. Da aka je aka kashe shugaban Libya, man fetur ɗin Libya lokacin Libya ita ce na ji ko ta biyar, da aka kashe shi zuwa yanzu arzikin man fetur ɗin Libya duka yana zuwa yana hannun Amerika ne, ita ke tsarawa. Shi yasa aka rusa gwamnati, ba za ta taɓa zama daidai ba. Ballantana kusan nawa ne kuɗin, nawa ake cirewa. Duk da ku shine a zauna lafiya amma daina kashe ku. Duk an shagaltar da su ana ta kwashe man fetur ɗin. Wannan shine ganima. Kana ji zaka yi kiyasin nawa ne wannan ganiman aka ci daga lokacin zuwa yanzu? Tun lokacin da ƙasar Faransa ta gano akwai uranium a Niger zuwa yanzu, duk wannan uranium din, billahi lazi, ƙasar Niger sai dai a bata percentage a ciki, sai dai a san musu nasu a ciki. Wannan shugaban ƙasar nasu na yanzu shine ma ya zo da ƙoƙarinsa akan neman a ɗan ƙara musu, amma ba wai ya zama yana hannunsu ba wallahi. Sai dai ya je a ɗan lisina a ce to za mu biya albashi kuɗi bai, sai a san musu daga ciki a ce je ka biya. Ƙasar Mali, wadda ita ce ƙasar da tafi ko'ina in banda ƙasar Ghana danƙararren zinari a ƙarƙashin ƙasa, wanda da suka rinka tona lokacin Mansa Kanka Musa, duk yana dankare. Barin gaya muku to, taskar abin nan gold na ƙasar Mali yana hannun Faransa ne fa. Su ma ba san nawa ne aka samu ba. A nan za a zo a yi mining a kwashe, sai a je a sa a can. In aka gama cinikinsa, aka ga wai kuma na Malin ne fa, amma yana hannun waɗancan. In suka yi kuka suka ce suna so a biya, ya ce to nawa ne kuke buƙata? Kaza muke so. Sai su rubuta budget su tura, sai a ce to za a baku kaza, ya ishe ku. Kun ci ga fitina, sai a dan san musu wani abu. Wannan shine ganima. Kana fahimta? Saboda haka har yanzu ana cin ganima. Kuma wallahi bari ga maka asalin manufar cin ganima yanzu ne ma aka fara. Yana ɗaya daga cikin, baka gane menene ganima ba, da ƙasar America da sauran ƙasa suke so Najeriya ta wargaje. So da idan ta wargaje ta ɗaiɗaice, aka fara maganar kowa ya kama nasa, aka ce za a zo a yi referendum, sai mu koma irin yanda Sudan ta Kudu take, irin yanda waye. To in aka zo aka fara irin wannan faɗan, waye san me ake ciki? Sai zo su fara tatse ɗan wannan abun da ake samu. Saboda babu wata ƙasa da ƙasashen Turawa su suke samun irin wannan a tanan kusa-kusa in dai na man fetur ne. Shi yasa suke so daga ƙasashen Larabawa sun kwasa, amma bai ishe su ba, don ba za su koshi ba. Shin kana sane da cewa duk duniya ba ƙasar da take da reserve na man fetur a ajiye wanda ba a amfani da shi kamar Amerika? Amma ba ta amfani da nata, tana ajiye da shi ne a reserve. Sai dai wanda ta ɗebo da shi ne za a sayar da shi, za a yi tawa, duk tana ajiye da nata. Shi yasa da za a fara wahalan man fetur a yi shekara 10, wallahi Amerika ba za ta yi wahalan man fetur ba. Kaga abin da yake faruwa a Ingila kwanan nan, ai kuna gani yanzu yadda ake yawo da bumburutu a Ingila. To wallahi ba za a irin haka ba a Amerika, saboda ita ta riga ta san inda ta kama, ta samu ganima. Kuma duk a ƙasashen musulmi ake cin wannan ganima. Mutanen ƙasashen musulmi sun kasa ganewa, su tashi su haɗa kansu ko da ƙasashen OIC, su nuna ƙarfi akan cewa su ma fa kamar yadda NATO, ƙasashen Turawan yamma da sauransu suke da ƙarfin nan, ka taɓa wata ka taɓa kowace. Su ma su haɗu su kafa sojoji, su ce su da niyyar musulunci ne suke yi, su ga yadda Allah zai taimake su. Kowa yana jin tsoro wanda zai fara kawo motion ɗin a yi magana, za a ce kai ɗan ta'adda ne. Kowa yana jin tsoro, ba wanda zai fara. Amma inda za su yi haka, a ce su mai da su kamar ƙasar musul, kamar ƙasa ɗaya ce dukkansu, in ka taɓa wani kamar ka taɓa mu, shine da za a samu wannan irin maslaha. Amma ba za a taɓa samu ba matuƙar ba a samu irin wannan haɗin kai kuma an mai da musulunci ta zama kamar daula ɗaya ba. Ƙasa guda ɗaya in ta fara irin wannan, sai a yaƙi ƙasar, ba za a taɓa yarda ta yi haka ba. Ka jira ka ga abin da zai faru da su Afghanistan da yanzu Da yanzu waɗannan suka kafa gwamnati, ka jira ka ga me zai faru. Taliban, ai an gwada na baya, saura na gaba, Allah ya kiyaye. Amma waɗannan mutane suna da hankali wallahi, kuma sun yi bincike akan addinin musulunci. Akwai mutane 'yan boko da ake ce musu orientalists, su ne waɗanda wallahi sun fi ka sanin musulunci, sun fi ka sanin makasidin shari'a, amma an sa su sun shigo cikin musulmi ne don su zo su koyi meye musulunci, kuma meye a cikin musulunci, kuma meye manufar musulunci. So ga in aka bi wannan manufar za a samu ɗaukaka, saboda a da an ci, sai su je su yi amfani da su wa ƙasashensu, kuma akan ƙasashen musulmi.
To zan yi mamaki yadda za a ga musulmi a yau wai gasa yake da kafare kan sha'anin duniya. Yusu da aka ba su duniyar, kai kuma sai aka cewa idan ma baka samu duniyar ba, ba hasara kai ba, Allah ya ce akwai lahira. Shi kuma in bai samu duniya ba ya yi hasara 10 da 20, dan ba duniyar kuma bawa ba lahira. To kai kuma sai aka ce kar ka miƙe kafa, kar kuma ka takura kanka, so ake kai rayuwa a duniyar tsaka-tsaki, domin idan ka miƙe kafa to za ka hallaka, za ka hallaka. To idan ka duba wannan lamari, ba yana nufin cewa musulmi yana rayuwa ne a duniya cikin kurkuku ba, a sai dan ya nuna maka sake wanda kafiri yake a duniya da walwalansa, kai baka wannan sakewa. Yanzu ba addinin da yake takurawa game da hana zina duk duniya an ba addinin musulunci ba, kuma ba wani musulmi da zai je yi zina ya ji cewa ya yi ta cikin kwanciyar hankali ba tare da yana tunanin cewa Allah ya haramta ba. Amma kafiri fa baya wannan tunanin cewa Allah ya haramta, aikin ko yake gaba gadi, dan shi ya zaɓi duniyar dawa da lahira. Kafiri duniya babu wani addini da yake haramta kayan maye, shan giya kenan. Kar ka yi ta'ammuli da kayan maye. Duk musulmin kuma da zai ta'ammuli da kayan maye baya yin shi hankalinsa kwance 100%, face yana tunanin cewa fa addininsa ya hana. Kuma duk sa'ad da zai ga wani wanda ya san shi, zai ji nauyi wa? Zai ji nauyin a gan shi yana ta'ammuli da wa'annan abubuwan da haramun ne. Kafiri fa yana jin nauyi? Duk inda kafirai suke suna jin nauyin aikata alfasha? Ba sa jin nauyin aka, suna jin nauyin shan giya a fili? To musulmi inda ya sha giya sai ya ɓoye, sai wanda fasikanci shi yake fasikanci. Amma kafiri baka taba ganin sa zai abu ba da sunan zai wa zai ɓoye, baya jin wannan a ransa. Amma musulmi fa yana jin cewa addini ya hana shi. To wannan sakewan da Allah ya hana ka, to kana cikin kurkuku ne. Akwai kuma ran da za a zo giyan sai Allah ya ce na halatta maka shi. Shine ranar da ka shiga aljanna sai Allah ya ce na halatta maka shan giya. Har ma Allah ya sifanta giyar cewa la yusaddauna anha wala yunzifun. Duk wanda ya sha giya a aljanna, Allah ya ce ba zai yi ciwon kai ba, kuma ba zai yi ciwon ciki ba, kuma ba za ta bugar da shi ba. Na duniya fa tana bugarwa. Hasali galiban wanda suke shanta sun ce damuwa ne take musu yawa, saboda ka ba su da hanyar da suke huce damuwarsu sai ta hanyar shan giya. Domin kuwa idan ya sha giya sai ta tafiyar masa da hankalinsa, sai ya manta da damuwar duniya. Kaga kuma idan hankali ya dawo fa, damuwar ku ba za ta dawo. Kaga rashin basira, rashin basira. A kaso 80 cikin 100 na masu shan giya suna shan ta ne saboda ta kawo musu da damuwa, ba wai dan suna jin daɗin ta ba. An bayyana abin da kyau. Wani ma yana shan ta ne kawai dan baya da ma iya kawai, shi dai kawai ta zama mishi bala'i. Wani dan uwa yana gaya min, Malam Haruna mai rufai da yogota na, yake cewa akwai wani dan giya da yake zuwa shan giya can, da ya taho nan kawai sai ya ce a hada mai yogurt ya sha. Ana hada mishi shi ya sha, ce kai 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 kai, ya ce ashe asaran kuɗi na nake a can. Kaga shi yanzu shi kawai ya ba rasa bai ba zai sha da yake zuwa can.
Fa amma tun da yanzu ya samu badal, ya samu canjin cewa ya haɗu da wani abin sha wanda tafi wancan daɗi, shi ya fahimci can hasaran kuɗin shi yake. Duk musulmi da zaka same shi, duk in ma zai saba wa Allah a takure yake yi, amma kafiri fa wallahi hankalin shi kwance yake yi. Saboda me? Ya zaɓi duniya bisawa lahira. Shi ko musulmi yana yi yana duba cewa kai fa karfan rasa aljanna. Saboda haka wannan duniyar da ake cewa aljannar kafiri ne, to yana nufin cewa za ka samu su Allah ya shimfiɗa wa duniyar, kuma ta bayyana aljannar su ce. Dan su ke da fawa a duniya yau in ba su ba, su ke juya dukiya yau a duniya in ba su ba, su ke juya kasuwanci a duniya yau in ba su ba, su ke sarrafa makamai a yau in ba su ba, ba su wani. Duk wani abin da Allah ya haramta musu a yau duk sun halatta shi. Har Papa Roma ba shine shugaban kiristocin duniya ba, to duk shi ma sai da ya halatta abin da duk Allah ya haramta musu a cikin littafinsu. Dan sai da ya ba da fatawar auren jinsi, kiristocin Najeriya suka mai tawaye saboda su bai dace da al'adarsu. Amma Papa Roma ne ya ce, ku fahimci abin fa, Papa Roma kaman ka ce me za mu ce ne a ɓangaren musulmi ne, kaman ka ce mufti na duk duniya na musulmi, kamar mu ce irin su Bin Baz ko Usaimin ko Sheikh Nasiruddin Albani na Saudiya ko Ali Sheikh Ali Sheikh ko Fauzan Salih Fauzan, a ce shi ba da halascin auren wa jinsi. Duk sai da suka halatta abin da Allah ya haramta musu, kuma a cikin littafinsu da suke cewa littafi mai tsarki, duk abin da Allah ya haramta musu yau Yahudu da Nasara gaba ɗaya sai da suka halatta wa kansu yinsa, imma direct or indirect. To Allah kuma ya ɗau duniya yawa ya ba su, don ya ce maka, don ya fahimtar da kai cewa su da aka ɗauki duniya aka ba su, yana nufin an musu gata ne? Domin wanda aka ba wa duniya aka hada shi lahira, an mai gata? Ba mai gata ba. Kwanaki ina ganin lissafin da ake ta yi a Amerika, a duniya masu kuɗin duniya da ake lissafi, an lissafa mutane shida daga cikin manya gaggagaggan masu kuɗi na duniya baki ɗaya. Duka guda biyar ɗin duk 'yan Amerika ne, ƙwaya ɗaya ne kawai da India. Allah ya ba su duniya mala. Ma'ana yau masu kuɗin duniya gaba ɗaya duk 'yan ina ne? Duk 'yan Amerika ne. In ka ɗauki Bill Gates ɗan ina ne? Ɗan Amerika ne. In ka ɗauki Mark Zuckerberg ɗan ina ne? Ɗan Amerika ne. Suna daga cikin manyan masu kuɗi na duniya a yau. Wai inda kuɗi na maganin matsala da kuma maganin mutuwa ba za su mutu ba. Don ya nuna maka an ba su wa duniyar. Dama annabi ya faɗa, ku naku a lahira yake. Shi annabi ma buri yayi ma fa. Dan kakai tunanin cewa me yasa Allah bai shimfiɗa wa musulmi arziki ba. A haka ma annabi yayi burin tsoron ma kar a shimfiɗa mana arzikin. Annabi ya ce ba talauci ma nake jiya muku tsoro ba. Annabi ya ce abin da ma na fi jiya muku tsoro shine dukiya. A watsa muku ita, ku yi rigirgi akan ta, ku manta da Allah, ku hallaka kamar yadda ta hallaka wanda suka gabace ku. Dan duk mutanen da Allah ya ba su dukiya a baya, ka karanta tarihi, sai da suka manta da Allah, sai da suka kai gaya na ƙarshe wajen fito na fito da Allah. Kalli Karuna, don ya nuna maka ba kasafai bane idan Allah ya wadata ka kake iya tsira. A cikin kashi 10, kashi 8 ba sa tsira, duka suna hallaka. To a cikin kashi 10, kashi 8 wa'inda Allah ya ba su dukiya ba sa tsira. To yanzu wani alheri ne? Dukiyar da za ta yi maka sanadin zuwa lahira ka shiga wuta, ina amfanin baɗi ba rai? Wannan shi ake cewa bayan daɗi sai wuya. Ana bayan wahala Sai daɗi. To wannan yana ake magana bayan daɗi sai wuya ke. Kaga ba a ci gaba ba. Kaga wayannan masu kuɗin da ake da su duniya suke ga da Allah ya ba su duniya, suna taka kowa, suna duk abin da suka ga dama, suna duk wani fasadi saboda duniya da Allah ya ba su. Na rantsi da Allah, ran da za a tashi kiyama, in ji manzo Allah, ranar da za a bijiro da wuta, ɗayansu in Allah ya ɗauke shi ya saka shi cikin wuta na sakan ɗaya, duk sai ya manta duk daɗin da ya ji na duniya, ji manzo Allah. Da za a tambaye shi ya yi losing memory na game da abin da ya tara da duk abin da ya ji daɗi na duniya, wallahi losing memory nashi, ba zai iya tunawa ba saboda bala'in azabar da ya sha ta sakan ɗaya. Annabi ya ce kuma ka dubi mutumin da za a zo da shi ran kiyama ya fi kowa talauci. A ce a Najeriya kake rayuwa, domin kana neman talaka mafi shan wuya within around the world, ka san kowa gidan shi ya sani, ko ba haka ba? To ka samu dan Najeriya, a ɗauko wanda ya fi kowa shan wahala a Najeriya. Kai ka san in aka ce akwai wanda ya fi kowa shan wahala a Najeriya, a ce duk 'yan Najeriya sun sallama masa, ka san ba ƙaramin azaba yake ciki ba. Saboda kai idan ka kalli wahalar da kake ci, aka ce ga wanda ya fi kowa shan wahala a Najeriya, to shi a ɗauke shi a kai shi lahira. Annabi ya ce za a sa shi a aljanna na sakan ɗaya, a cire shi, sai a tambaye shi, ka taɓa shan wahala a Najeriya? Zai ce wallahi bai taɓa sha ba, ya manta. Wannan ni'imar ta manta da shi wahalar da ya sha. To don haka sai ake cewa bal tu'thiruna al-ayat hayatad dunya wal akhiratu. Me duk wannan wahalar da muke sha, ran da ka samu kanka cikin aljanna, wala za ka manta da shi. Duk kuma daɗin da ka ji ka tara dukiyan haram ka sha ka hole, na rantse da Allah, ran da ka samu kanka a daren farko cikin kabari, za ka manta da duk daɗin da ka ji. Ranar ka fara fuskantar wahala na dindindin kenan. Amma me masu hankali ne kadai ke nazari suke ganewa. A to ai duniya ya ishi ka gane cewa ba matabbata ba ce, ba ruwanta da tsarinka in mutuwa ce. Ka gama tsarinka, ka tara kuɗinka, ka gama duk wani tunaninka. Ka duba hukumar da Allah yake mana a wannan zamanin ta motul fuja'a, dan ya nuna ma masu arziki cewa in kuna tunanin cewa zuwa da kuke check up da duk matakan da kuke ɗauka kar ku mutu, sai Allah ya ce ba sai ta rashin lafiya za ku mutu ba. Haka kawai ma sai in karɓi ranku. Ana yi ko ba yi? To ƙarshen check up kenan, ƙarshen check up kenan. Na ga wani dattijo da na kalle bidiyon ya ban dariya, shi a tunanin shi ya tsira. Cewa yayi yana kwance a asibiti, an kwantar da shi a asibiti, mutane jere guda uku a gadon asibiti duk ba lahiya. Na farko ya rasu, na biyu ya sake rasuwa, saurawa shi ne kuma na uku. Sai kira mai jige shi ya ce ki tattara kaya mu, ni na sallama kaina. Ya aka yi maka? Ya ce ni na warki. Ya ce a kawai in jira a ɗauke na ɗaya, a ɗauke na biyu, saura ni kenan in jira ni ba za a ɗauke ni. Ya ce kin ga tafiya ta. Yanzu kaga alashi lissafin da ya bar can ya tsira.